Halin da ƙasar take ciki shine bai wuce batun matsalar tsaro da har yanzu ake ganin lamarin yana ta daɗa ƙaruwa, duk da yunƙurin da mahukunta suke yi, amma lamarin yana nema ya gagara kwandila. Shine akwai batun harin can da aka kai a jihar Kwara, wanda akalla ba a ƙasar ba aka rasa rayuka kimanin 100 da wani abu, tare da yin awon gaba da ɗumbin al'umma waɗanda suka haɗar da mata da ƙananan yara.
Duk da dai wannan ba bakon abu ba ne yanzu za a iya cewa a mutanen Najeriya, musamman mazauna arewacin Najeriya, abin da ya danganci irin wannan har-hare na kisan kare dangi da akan yi. To amma wannan kam ya zo da wani sabon salo, musamman wanda suka ga fayafayen bidiyo a kafafen sadarwa. Abu ne da ya faru a lokaci ɗaya aka karar da kusan a ce rabin gari da iyalai da 'ya'ya da masu goyo da duk abin da ya shafa, banda gawawwaki da aka ƙone. Har ila yau kuma aka kore waɗansu aka tafi da su.
A tuni gwamnatin tarayyar Najeriya ƙarƙashin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ta ba da umarnin tura rundunar sojoji ta musamman domin shiga su je su kamo waɗanda ake zargi da aikata wannan laifi tare da kuɓutar da waɗanda ake gani an yi garkuwa da su.
Gaskiya ne Adamu, wannan mataki ne da shugaban ƙasa ya ɗauka, kuma dai da yake za a iya cewa ba sabon abu ba ne idan irin wannan har ya faru a ji shugaban ƙasa ya yi Allah wadai da maganar ko kuma ya tura jami'an tsaro domin su kawo ɗauki. Amma dai har yanzu za a iya cewa mai sauraro ya iya cewa jiya yau, duk da dai masu su jami'an tsaro suna bakin ƙoƙarinsu saboda sukan rasa rayukansu da yawa daga cikinsu ma a kuma jikkata su a wannan ƙoƙari da suke na daƙile wannan abu. To amma sai dai mu yi addu'a wannan karan Allah ya ba su nasara su cimma burin da suka tafi nema.
Yayin da ka san ake ta tunkarar zaɓen shekara ta 2027, lamuran siyasar yana ta daɗa cakulewa bisa yadda ake ganin jam'iyyun da za su yi hamayya da ita jam'iyyar APC wacce ita take da mulkin ƙasar, lamarin nasu yana ta daɗa rincaɓewa duba da rigingimun cikin gida da za ka ji a jam'iyyar PDP, ka ji shi a jam'iyyar ADC, ka ji shi a can.
Ko ka iya cewa a cikin kowace jam'iyya ba a rasa ta da nata rigingimu na cikin gida.
Gaskiya ne, wanda za ake ta nuna zarge-zarge da yawa na cewar gwamnati mai ci ita ce kanwa uwar gami na haɗa waɗannan rigingimu, tunda ko a jiya kaga akwai mataki da aka yi na taron ganawa da masu ruwa da tsaki na jam'iyyu wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta yi gabanin zaɓen da za a gabatar a wasu jihohi da kuma zaɓen cike gurbi a wasu guraren da za a aiwatar, ciki har da nan jihar Kano da za a yi a karamar hukumar Ungogo da karamar hukumar Birni. Ko yana da nasaba da rashin sahihancin waye shugaba wanda yake shugabantar jam'iyyar a mataki na ƙasa, tunda yau zaka ji an ce wancan ne, gobe ka ji kotu ta ce wancan, tunda yanzu kaga ai akwai kotu da a makon da ya gabata ta ba da umarnin rushe shugabancin shi Malam Kabiru Tanimu Turaki, wanda a ranar Juma'a rana ita yau aka yi wannan matakin tare da tabbatar da shugabanni waɗanda suke yin biyayya ga shi ministan babban birnin tarayya Abuja nan Wike.
Ƙwarai da gaske. To duk da dai wannan umarni da kotun ta bayar na rushe wancan shugabanci, har yanzu wani tsagen kuma sun zo sun ce su ba za su yadda da umarnin wannan kotu ba saboda waɗansu dalilai nasu da suka bayyana. Duka dai abun baya wuce magana ta sarrai da wani abu makamancin haka, kowa so yake a ce ludayinsa ne akan ɗau.
Shi ne. To da wannan na ga Abdullahi mu shiga sauran batutuwa da suke da jibi da siyasa da kuma yadda al'amura suke wakana, wanda ka san yau ne Juma'a aka gabatar da tarukan addu'o'i na cika shekaru 50 da rasuwar marigayi shugaban ƙasa Murtala Ramat Muhammad.
Na samu dama halartar taron addu'ar da aka gabatar a masallacin Juma'a da wato masallacin Murtala da ke nan unguwar Tudun Maliki a nan jihar Kano. Kuma taron ya samu halartar 'yan uwa da abokan arziki da kuma manyan mutane daga wasu sassa ma na ɓangaren Najeriya.
Na ga ka samu zarafin tattaunawa da guda daga cikin 'ya'yan marigayin, wato Honorable Excellency Abba Riskuwa Murtala Muhammad.
Tambaya ce muka jefa masa na yin wato ƙoƙari da yake na ɗaukan hali aka san mahaifinsa a kai na ƙoƙarin gyara da kawo adalci wanda har ya sa ya tsaya takarar gwamna a shekarun baya kuma bai samu nasara ba.
Duk da haka kuma ya yi akwai inda yake jawabin cewar irin rawar da mahaifinsa ya taka lokacin yana raye ta wasu fuskoki da dama. Bari mu sawa mai sauraro mu ji wannan fuskoki ne da ya cancanta a ce shugabanninmu na yanzu su ma Sun ɗauko ko kuma sun bi irin wancan hanyoyi.
To, muna godiya ga Allah da ya sa shekara 50 bayan rasuwar shi marigayi Janar Murtala Ramat Muhammad ana tunawa da irin ayyukan da ya yi da abubuwan da ya yi da yake mulki lokacin. Kuma ya kamata mu tuna da wannan abubuwan dan waɗanda suke raye yau da kuma waɗanda za su zo nan gobe, don a nuna musu irin gwagwarmayan da shugabannin mu suka yi a baya, wanda ya sa muke samun ci gaban da muke samu.
Kana ganin akwai wasu abubuwa da aka rasa a yadda ake gudanar da mulki yanzu aka kwatanta da irin mulkin da suka yi a wancan lokaci?
Ai to gaskiya akwai abubuwa da yawa da ake yi a da da ba yanzu. Yanzu ana wanda suke mulki suna tunanin kansu. Da wanda suke mulki suna tunanin jama'a, sun zo ne su yi jama'a aiki. Amma yanzu mutum yana tunanin kansa da iyalinsa da abokanansa. In baka san kowa ba, ba za ka samu wani abu ba. Shi talaka yanzu bai da ma wani mafita, in bai san mutum ba shikenan, rashi ya kare kenan. Ai ba za mu tafi haka ba, dole a samu shugaban da za su yi aiki wa jama'a, za su sa jama'a a gaba su yi abin da ya kamata.
Amma a shekaru 50 da rasuwarsa har yanzu yana kamar tsaya Afirka ba bai rasu ba. Akwai a shekarar ta gabata an karrama shi a ƙasar Angola. Kuke jin irin wannan karrama da ake yi marigayi bayan rasuwarsa da shekaru 50?
To gaskiya abun farin ciki ne a ce kayi abu shekara 50 da ya wuce, a ce kuma ana tunawa da kai. Akwai wanda suka yi mulki shekaran jiya, ba ma tana da su ba yau, ka gane, amma kai shekara 50 an tuna da kai, to abun farin ciki ne. Sai dai mu ma mu kwatanta irin wannan halin, mu ma mu ga yadda za mu taimaka wa jama'a, mu yi abin da mu ma in ba ma nan za a tuna da mu.
Marigayi Janar Ramat Muhammad, wato Abba Riskwa Murtala Muhammad, da fatan Allah ya kyauta makwancinsa.
Amma ina ga tunda mun fito daga cikin masallacin Murtala inda aka gabatar da wannan addu'o'i, mu shiga sauran batutuwan siyasa gadan-gadan.
To bari mu fara da Abdul Yankatsari, wanda muka jiyo shi yana yaba wa gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa yadda yake ƙoƙarin gabatar da ayyukan alkhairi tare kuma da bawa
hadimansa dama su ma suna aiwatar da ayyukan da mai girma gwamnan yake yi ba.
A madadin al'umman mazaɓar Sharaɗa suna godiya 100% ƙarƙashin jagorancin Yusuf Ibrahim Sharaɗa da wannan katafaren aikin hanya daga Hauran Wanki zuwa gidan manya na zuwa kasuwa. Girma gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, wannan abin da Yusuf Ibrahim Sharaɗa yake yi abubuwa ne irin na san wanda kake buƙata, so kake kaga ana kawo abubuwa na al'umma. Yau ga aikin nan a gabanka, sannan ga katafaren aiki gidan da kowa sai ya je shine aikin makabarta a Sharaɗa. Yau Yusuf Ibrahim Sharaɗa, siyasa irin taka ake so, siyasa irin taka ake buƙata, domin siyasa irin wannan ita ce siyasa ta al'umma. Shi yasa irin waɗannan mutanen a ranar zaɓe, mai girma gwamnan jihar Kano, in dai kana da irin su to ka je ka kwanta kai bacci, domin abin da kake buƙata zai samu 100%.
Wani zai ce kai ɗan ƙaramar hukumar birni ne.
Kai mu fa 'yan kwamitin yaɗa labarai ne na mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf. Mu fa duk inda muka gano abubuwa na alkhairi, Yusuf Ibrahim Sharaɗan nan a lokacin da aka yi zaɓe ƙaramar hukumar birni, mazaɓar Sharaɗa tana ɗaya daga cikin mazaɓar da aka kawo ƙuri'ar da a ƙaramar hukumar birni ta zama zakaran gwajin dafi 100%. Shi yasa a 2027 in Allah da wannan ƙuri'a, mai girma gwamna, ka je kai barci da ido biyu, za ta ninka mai girma Yusuf Ibrahim Sharaɗa. Sannan ga aikin masallacin Juma'a na Sharaɗa wanda al'umman mazaɓar Sharaɗa suka yi kwamiti suka je suka same shi domin kai ka bashi jagoranci a matsayin sa na advisor a yi masallacin nan, sannan a zo a yi wannan aiki na titi.
Malam Abdul Jami'u Yankatsare daga jam'iyyar APC a yankin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu.
Bari kuma mu leƙa siyasar gidan sanatan arewacin Kano, Sanata Barau Aya Jibril, domin ɗaukan kalaman Ahmad Koch Mai Kwata, wanda ya shigo domin yi wa gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf barka da shigowa jam'iyyar ta APC.
Tare da jaddada umarnin da gwaninsu Sanata Barau Jibrin ya basu na su je su haɗu a aiki kafaɗa da kafaɗa domin nasarar jam'iyyar APC a loko da saƙo.
Tafiyar mu ta Barau ba gudu ba ja da baya, amma abin da ya faɗa muna nan akan haka. Da haka mai girma gwamna, abin da muke so da kai, ka zo ku haɗa kai da wannan bawan Allah Barau Jibrin saboda a samar wa Kano abubuwa na ci gaba kamar yadda zuciyarka take da wannan kyakkyawan niyya mai kyau ta abubuwa na san a samar wa da Kano ci gaban na alhairi. Da haka ku zo ku haɗa kai da kai da Sanata Barau Jibrin Maliya da Sanata Kawu Sumaila saboda mu samu abubuwa na ci gaba wanda za a taimaki jihar Kano. Kuma wannan siyasa ce mai kyau wadda kuka ɗauko wa Kano, za ku taimaki jihar Kano, ku taimaki matasan jihar Kano, ku taimaki mutanen da suke cikin jihar Kano, a samun mana abubuwa na ɓangaren asibitoci, a samun mana abubuwa na ɓangaren makarantu, a samun mana abubuwa na taimakawa magidanta yadda ya kamata a jihar Kano.
Da haka mu muna yi ma farin ciki, muna taya ka da farin ciki da ka tuwo cikin jam'iyyar mai albarka, da ka zo za ka haɗu da su Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki, su Baba Ganduje da suke kasance yanzu a jam'iyyar mai albarka ta APC.
To Ahmed Coach mai kwata daga ɗakin gidan Barau Jibril na wannan batu ne a yayin da muka je Sani Tanga Dala yana yin kira ga Sunusi Bature da cewa ya lalle ya fito ya kare mutuncin gwamnan jihar.
Bisa yadda wasu 'yan Kwankwasiya ya ce suke rufe idanuwansu suke afkawa siyasar tashi Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Injiniya Abba Kabir Yusuf ya shiga jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmad Tinubu. Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗan jam'iyyar APC ne. Ina so in sanar da kai mai girma Sunusi Bature Dawakin Tofa. Ya kamata ka ɗau mataki na gaggawa. Babu yanda za a yi kowane ɗan jam'iyyar NAPC na yanzu yana da mukamin gwamnati ya fito yana kallon idanunmu yana gaya mana cewar wai yana yi wa Madugu kara. Madugu kuma baya wa Injiniya Abba Kabir Yusuf kara. Na jikin Madugu ba sai wa Injiniya Abba Kabir Yusuf kara. Kullum cin mutunci na yau daban na gobe daban. Ya kamata a fito a kare martabar Injiniya Abba Kabir Yusuf. Injiniya Abba Kabir Yusuf dan jam'iyyar APC ne. Saboda haka babu wata kara da wani zai zo ya dinga kallon mu yana gaya mana wai zai yi wa Madugu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso kara. Ya kamata a fito a kare mutuncin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ita ce magana ta gaskiya. Idan Kwankwaso kake yi, ka je can kai Kwankwaso. Injiniya Abba Kabir Yusuf, ka fito ka yi Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ita ce magana ta gaskiya. Babu zancen kara ba kawaici, domin shi Madugun Kwankwaso kowa ya sani tun da aka fara harkar nan kullum sai ya fito ya wannan tsari na Injiniya Abba Kabir Yusuf. Saboda haka wasu daga cikin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso sun ci mutuncin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ga su nan da dama, su Sunusi Suraja Kwankwaso, sun Rufa Isa na Hanga da ɗansa.
Ba wai ga iya Sani Tangadala daga siyasar gidan Kawu Sumaila Waraka ba, akwai su kansu 'ya'yan Kwankwasiyar irin su Adamu Ibrahim Gora mai lakabin Waye San Gobe, wanda ya shigo domin yin jan hankali ga wasu 'yan siyasa, musamman waɗanda suke a tsagen 'yan aci daɗi lafiya.
Wanda yake cewa ya kamata su sani Kwankwasa fa kafin Allah ne, ba wai kan wallasa ba.
In kana magana akan Abba da Kwankwaso, ka daina rantsuwa, saboda akwai mala'iku tare da mu waɗanda suke rubuta hairan da shara. Amma na san duk ran da ka tabbatar da wannan magana, kai ma sai ka tabbata wa Kwankwaso, kuma lokaci na nan tafi. Mai girma gwamna, maganganun da kake akan Kwankwaso, inda gaske ne a taka muku ya baya birki. Siyasa ba sana'a bace, sana'a ce in an kafa gwamnati aka baka ofis. In babu gwamnati sai ka je koma kasuwanci, kamar yadda Kwankwaso yake kasuwanci, ka je baka 30,000. A wannan lokacin hotel Abuja 5,000 ne, 10,000, amma ka ce a masallaci ka kwana. Sunusi Siraja ya haifi masu digiri kuma ya ne masu digiri. Sunusi Siraja dakta ne na siyasa, kamar yadda Kwankwaso yake professor na siyasa. Sunusi Siraja gwagwarmayar da ya tafiya nan shi yasa aka sa masa suna Kotun Koli. Shi lori da muka riƙa yi da rana tsaka a garin da mai aka tsina na mana. A gabana yaro ya zo Madobi ranar ɗaurin auren ɗansa ya caccaki gwamnatin Abba, shi aman ɗin local gama. Sunusi Siraja yake masa faɗa, yake wannan tsarin namu ba daidai ba ne, duk da an dakatar da albashinsa. To wallahi we are ready for the match. We are waiting for only referee to blow the whistle, but we haven't come to that point yet.
Malam Adamu Ibrahim Gora mai lakabin Waye San Gobe in ba Allah ba.
Gaskiya.